Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya.
Za ka dinga samun sababbin wasa in dai mun sa sabon wasa na dambe, insha Allah rabi za ka dinga samun sa. Sannan zan ga ƙararrawa ta fito, ita ma ka danna ta. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabi ku ci gaba da danna mana subscribing. Wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato kun saba kuna kallon mu, kuna biyo mu a koda yaushe. Wato ni ne Musbahu Kano YouTube, yau gani a garin Abuja, a wato gidan damben Ali Zuma na hana gada. Yau gashi kuma da nazo, Allah ya sa na gamu da Bahagon Sisko. Kamar yadda kuke kallo, Bahagon Sisko dai kun riga kun san Bahagon Sisko. Bahagon Sisko dai shi ma yana hidima sosai a harkar wasan dambe, kuma guri guri, gari gari za ku ji shi, shi ma za ku gani. Yanzu a gurguje, Bahagon Sisko, ina so ka dan gaya mutane dai sunanka. A wancan waƙa a bakin mai tafi daɗi. Kafin wannan, ina tattauna da waye ne?
Sunana Rabiu Abdulkarim.
Na'am, lakani. To, Rabi Abdulkarim Bahagon Sisko, mutane da dama suna yawan ganin wasannin ka a gari gari, amma yanzu dai kwana biyu wasan ka ya ɗan yi ƙasa ƙasa. Ko me yake sawa ne ne?
Kwana biyu na yi fama da rashin lafiya ne.
Na'am.
Sakamakon haka ma idan na je gida.
Na'am.
Sati 2 a gida.
Na'am. To
Duk da yau kwana na huɗu kenan
da dawowa. To, Bahagon Sisko, kai asalin ka dan wani gari ne?
Ni asali na ni baka tsine ne, mutumin Ɗandume ne ni, Ɗandume Local Government.
Mutumin Ɗandume Local Government. To, Bahagon Sisko, banda damba kana yin wata sana'a ne?
Banda damba ina yin sana'a. Makiyayi ne ni, kuma ina yin noma.
Kana yin harkar kiwo?
Ina yin noma.
Kana yin noma. To, a cikin damban da kake yi kake koma kake yin noma, ko kuma dai wani lokaci ne kake warewa kake zuwa kake yin dambe, sai kuma wani lokaci ka koma ka ci gaba da yin kiwo da yin noma?
Wallahi komi da nake yi ta harkar damba nake yi. Duk aure ma da na yi da harkar damba na yi.
Na'am.
Ko gidana da na gina da harkar damba na yi.
Na'am.
Wani hidima ta da nake yi da harkar damba nake yi tsakani da Allah.
To, wato Bahagon Sisko, wato damban dai wato ka bashi muhimmanci sosai a game da ɓangaren harkar noman, ko kuma in ce damban ne ya haifi noman da kiwon naka kenan.
Eh.
To Bahagon
Tsakani da Allah. Shi ne ya haifi duk wa'annan, saboda kafin in fara dama damba na fara yi tun ina ƙarami, damba ya shiga raina.
Na'am.
Kuma da na taso ina yi, Allah ya sa na fara a sa'a, ina samun ɗan abuna, ina ɗan yin bukin, ina yin noma na, kuma ina yin kiwo na.
To, Bahagon Sisko, banda rashin lafiyar nan da yanzu da kake faɗa kai yi, wasu da yawa wanda ba su san cewa ma rashin lafiya kai ba, amma yanzu gashi a hira da muke da kai cewa za su san cewa baka da lafiya, shi sa baka samu kana ɗan yin wasanni a wannan lokaci. To, Bahagon Sisko, wannan rashin lafiya da kai, ka haƙura da damban ne, ko kuma in Allah ya baka lafiya zaka ci gaba da yi?
Ni damba koyo ba na hidda tsammanin zan yi damba da yamma, tsakani da Allah.
To
Da na haƙura da damban ne da na yi zama na tun a gida, tun da ina da abin da zan yi.
Gaskiya ne.
Kaga saboda ban haƙura ba gashi na ƙara dawowa.
Kuma kana ganin lafiya ta sami yanzu, ko ina ko dawa dawa za a buga?
Gaskiya lafiya ta samu, ko dawa zan iya haɗuwa yanzu. Kawai jikina ne dai bai koma ba, amma dambe ko dawa zan iya haɗuwa.
To, Bahagon Sisko, a baya mun ga cewa kana tattaka dambe da sauri, manyan manyan yan dambe duk wanda ake faɗar su a cikin harkar dambe. Wato a cikin harkar damben nan, Bahagon Sisko, akwai wanda ka taɓa buga wasa da shi wanda ka sha wahala, wanda ba za ka manta wahala da ka sha ba?
Eh, akwai su.
Kamar waye?
Akwai kamar Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Wanda shi in ka taho ɗaukewa yake yi, bai bari a samai. Ka janye sai ya janye kan nan ya je ya same ka. To kafin in iya damba da shi gaskiya na ɗan sha wahala, amma daga baya na dawo na gane damba.
Ka da ban. To yanzu kamar Bahagon mai kamar shi Dogo Mai Takwasara, kuna nawa da nawa da shi?
Dogo Mai Takwasara muna 1-0 da shi, ya mun kisa ɗaya tsakani da Allah.
Baka taɓa bige shi ba. Bahagon sa fa?
Bahagon sa kuma baya kama ni tsakani da Allah.
Bai taɓa kama ka damba ba.
Taɓa kama shi.
To, mun ga kun yi dambe da su Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahagon Shagon 'Yan Sanda yaya kuke da shi shi kuma?
Kamar su Bahagon 'Yan Sanda, su Garkuwan Cindo, su irin su Ali Kanin Bello haka, su John Cena.
Duk kuna wasa da su mun gani yauwa. To Gaskiya ne, sai dai ba za ka iya tantance ko nawa da nawa ba a tsakanin ku kai da su?
kuma da akwai kisoshi tsakanin mu. Ni da Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon 'Yan Sanda ya mun uku, na mai.
Kai masa uku, kai ya maka uku, ka yi masa biyu. Ali Kanin Bello fa?
Ali Kanin Bello na mai ɗaya, ya yi mun.
Ya ma biyu. Yauwa, Garkuwa fa?
Garkuwan Cindo kuma ya yi man ɗaya, ban taɓa.
Baka taɓa bige shi ba.
To masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani, Bahagon Sisko kenan muka tattauna da shi a wannan gari na Hana Gada, a gidan damben, sabon gidan damben Ali Zuma da kuke kallo. Ni Musbahu Kano YouTube muke tattaunawa da shi, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so yadda za ku dinga samun hirarrakin yan dambe daban-daban wanda suka ba da gudunmawa a harkar dambe. Ni Musbahu Kano YouTube nake cewa insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za ku ci gaba da samun hirarraki da mu da yan dambe. Bahagon Sisko, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Yawwa. Amma
Na ga dambe, tun da na tashi na fara koyon dambe, ban taɓa buga ma wani Johnson dambe ba. Ni ɗan Shagari ne, local government, cikin Shagari, Ɗoruwa na a gidan ubana. Ni ba ni koyon gidanmu, cikin Ɗoruwa nake. Amma da na tashi rayuwata ta duniya, ban taɓa buga inda Sokoto ita a tushen Jamus, amma ni ba taɓa buga ma Jamus dambe ba da nake duniya. Gurma da ni buga ma dambe, kowa ya sani. Kuma ƙarhi na da ni ƙarhi ya ƙare, Gurma da ya ƙare, Gurma da ya ƙare. Kuma har yanzu duk wanda ya sani ya san ina Gurmaɗa. Amma kamar yadda nake faɗin magana, Jamus su yi min biyayya, Kudu su yi min biyayya, wallahi Gurmaɗa ba ta yi min biyayya haka nan. Kuma Gurmaɗa na iya ci min mutunci, wallahi Jamus da Kudu ba su ci min mutunci ba. Ina gaya muku, duk inda kaka ganin hassada, daga gidanka za a ware ma ita. A ni kuma ko ka min hassada, aikin banza ne. Na riga na wuce saninka, na wuce aikinka. Na yi damben ga har na gaji na bari. Yau shekara ta 20 da barin dambe, tun 2000 wannan ban dambe. Kuma Allah ya min ɗaukaka. Kuma a tarihin dambe, duk da Shago da Ɗan Dunawa ba a ba su kuɗin da aka yi bani a Najeriya. Kuma duk da Shago da Ɗan Dunawa ba su kai 'yan dambe an kai ba su albashi kamar yadda na kai 'yan dambe ana ba su albashi ba. Na kai Jamus, na kai Kudu, na kai Gurmaɗa, babu inda ban kai ba. Don hakan ga in ka yi biyayya ka ci gaba, in ba ka yi biyayya ka komo baya. Komi tashinka, komi tashinka, sai an waye gari. Wallahi wallahi sai ka zo gidan dambe, wanda ka baka kuɗi sai ka ga ya kau da huska ne. Sai ka ji an ce, da ka ji an ce ka fara da ɗan mata, an gama da kai, an gama da kai. Amma in kai, wallahi da zarar ka ji an ce dan dambe ya fara ɗan mata, an gama da shi. Amma kana cikin lokacin ka kana bugewa, babu kana neman matan, amma babu ruwansu da kana neman mata. Amma da zarar an buge ka yau, an buge ka gobe, an buge ka jibi, ka ji an ce close, ka fara neman mata, an gama da kai. Don hakan ga mu mun kare lafiya. Ko ranar da ni kashi wanda a ƙarshen kashi na in tuba ga dambe, ɗan Mahauta ya bugi Jafaru Bini. Ni ka ko ka ba ɗan Mahauta kuɗi, kowa ya san mai murya ƙarfi wadda na gwago ka cewa 11 11 a tafa waye Maraban Jos in lokacin da ta yi tashe, mai murya ƙarfi ita uban ɗan Mahauta, uwa uban ɗan Mahauta da ita aka zanna. Amma an ka tahi muna ba shi kuɗi, yaron Jahuru na komi mai muka yi. Mun ka zo Bini wurin festival, ni ce mu ɗan Mahauta, haba ɗan Mahauta, duk abin da za a ba ka ba, ka ba Jahoru kisa, mai gidanka ne. Ya ce shi ina shi ko kane ne na, wallahi shi dan musu kai. An ka zo sun kai dan bai bugi Jahoru. Ni ko Juma'a an kare damben festival, an kai Bini Lagos. Ana zuwa Lagos, ni kuma ni kama tara shi. Kannan ma yi zo Lagos, ina na ina tara shi, ina da huwate. Muna isa a Juma'a, Asabar, Lahadi, ni kace mai wuya. Wani ya gani, wani bai gani ba. Ka gane? Kuma ni ce na bar dambe har iyaka ne, tun da dambe bai da mutunci. Wallahi shi asali ya barin dambe na. Kuma ranar nan da ni kace ma ɗan Mahauta waya, wallahi na hai samun 500,000. Kudawa na ban su Umar ɗan Gwaggo, su ɗan Ladi Auyo, ɗan canji na Lagos, su na bani kuɗi. Wallahi ina gaya ma, akan jin daɗi na buge ɗan Mahauta.
To dambe in ka yi shi ka yi mutunci, ka yi biyayya, ka ga biyayya ƙarshen ka. In ka yi rashin mutunci, ka ga rashin mutunci ƙarshen ka. In dai duniya ce, ga ta nan ga ta. Allah ba mu sa'a.
Amin, amin.
Sais.
Allah ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gani ga Bahagon Sobo. Wannan Bahagon Sobo kun san shi, shi ma ya ba da gudunmawa a harkar damba sosai. Bahagon Sobo, wai har yanzu kana yin damba ko ba ka yi?
Ina yi.
Kana yi? To sakamakon mun ga cewa damba ba ka yin sa kwana biyu ko ka abura, mun ɗauka ka haƙura.
Ina ba abokanan bugu ne.
Ba abokanan bugu? To mu wasu ma suna cewa wai baka da lafiya ko waya kaza, ko haka ne?
Lafiya ta kalau.
Lafiyar ka kalau. To damban ne kawai dai ka haƙura da shi ba ka yi, ko kuma abokanan damban ne dai babu?
Abokanan damban ne wayansu ba su.
To kuma ai Wanda suke to kuma ai na ga yanzu ga yara matasa sun tattaso sosai.
suke tsaya musu.
Ba sa kawo muku damban ne ko kuma?
Ya mutunci suke kawo mun.
Mutunci suke kawo muku. Sun san cewa idan aka ce ba za su kawo muku ba saboda suna ba ku girma akan harkar dambe.
Saboda gaban su nake dambe da masu gidajensu.
Da masu gidajensu. To Bahagon Sobo da kake yin dambe, ka kai shekara nawa wai da fara dambe ma duka?
Gaskiya na kai wajen shekara 10.
Sha da fara yin dambe. Da fara yin dambe. To yanzu a dambe da kai akwai wani abu wanda ya taɓa razana ka wanda kake jin tsoron dambe yanzu baka so ka saki jiki kai?
Ina, babu.
Babu. To yanzu a cikin abokanan damben ku wanda kuke damba da shi, waye wanda ya taɓa yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa ba a harkar dambe?
Gaskiya Shagon Mada.
Shagon Mada shine wanda ya yi ma abin da ba za ka taɓa mantawa ba.
Muna dambe ya ci amana ta mugun kisa.
Ya yi ma mugun kisa. Wato ya ci amana ka ba tare da lafari ya busa ba ne ya naushe ka ko kuma yaya?
Eh.
Eh. Kuma cewa ko kuma ban sani ba a damban ne ko ba a damban da kuka da Shagon Mada ba ne, na ga kamar da ce haƙorin kama na ga ya fita, ko a damban ne da kuka da Shagon Mada?
Ina, ba a damban.
Ba a damban ba ne ko?
Ni ba a damba haƙori na.
To a menene?
Rigima muke a unguwa ne.
Ok, a unguwa. Na'am. Akan rigima ne da kuka yi?
Sai haƙorin suka kama girgidi.
Subhanallah.
Kuma na je aka sa.
Ka je aka ce aka cire su. To gaskiya ne. To Bahagon Sobo, yanzu misali a dambe akwai yaranka, akwai wani yaranka wanda ke na ji ana sha shagon wani, shagon wani. Akwai yaranka wanda su ma suke tasowa?
Ni ka ina da shago.
Kana da Autan Arewa.
Ƙanina ma Autan Arewa. Shi na ban mu yaƙin ma.
A ka samu koma yaƙi. To Autan Arewa ƙaninka ne?
Uwa ɗaya ma.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, to gaskiya ya cika koma ka zauna tunda ka samu auta zai tare maka yaƙi in ya so. To wato masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, Bahagon Sobo kenan muke tattauna da shi, wanda shi ma ya yi damba sosai, kuma gashi a yanayin damban ma gashi har ashe wai Auta na Arewa shi ma yaron nan da kuke kallo kaninsa ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma gashi yana bayanin cewa shi ya bawa yaƙi a harkar dambe. To yanzu ka haƙura kenan kawai ka bar masa yaƙin yayi.
Na ban mai shi ma ya ta buga.
Ya ta bugawa.
Da ni ma na buga.
Kai ma ka buga.
Kuma na samu abin da nake.
Ka samu, gaskiya ne yauwa. To yanzu babu wata sana'a da kake yi ko kuma kana taɓa wata sana'a?
Zan koma area ne.
Eh.
Daman ni bakanike ne.
Bakanike ne. Kuma za ka koma kan harkar kanikancinka.
Mana.
To yanzu masoyanka wanda suka san ka, wanne gudunmawa, wanne ba wanne godiya za ka wa masoyanka wanda suka daɗe ba su ganka ba yanzu ga yi sun ganka?
To wannan kuma duk wanda ya yi mai laifi, irin masoyana da makiyana, to shi ne nake alfarma a yafe mu.
Yawwa. To shi kenan. To masoya kun ji Bahagon Sobo inda muka tattauna da shi yana neman alfarmar duk wanda ya san ya taɓa wa laifi ya yafe masa, shi ma kuma ya ce ya yafe wa kowa. To Bahagon Sobo, mun gode, Allah saka da alkhairi.